Rigar kariya wato immunity ce aka kai a gaban Majalisar Dokokin Najeriya da ake ƙoƙarin cirewa mataimakin shugaban ƙasa da kuma gwamnoni da mataimakansu, abin da ke nufin za a iya gurfanar da su a gaban alƙali a lokacin da suke kan mulki idan har wannan ƙudurin ya zama doka. Gidan talabijin na Channels ya ruwaito cewa wannan ƙudurin ya tsallake karatu na biyu ne a Majalisar Wakilai tare da wasu ƙudurori 42 na gyaran kundin tsarin mulkin Najeriya a ranar Laraba. Ana ganin dai wannan matakin zai daƙile cin hanci da rashawa, kawar da rashin adalci da kuma tabbatar da bin doka a ma'aikatan gwamnati. Wasu ƙudurorin da suka tsallake karatu na biyu a ranar Laraba sun haɗa da ƙudurin dokar raba ofisoshin babban lauyan tarayya da babban lauya na jiha daga ofisoshin ministan shari'a da kwamishinan shari'a, da kuma ƙudurin dokar da zai baiwa mazajen da suka auri matan Najeriya 'yancin zama 'yan ƙasar. Kazalika da ƙudurin da zai fayyace yawan matasa da mata da za a naɗa a wasu muƙaman gwamnati. Sauran ƙudurorin sun haɗa da na ƙirƙiro jihohin Ijebu da jihar Ife Ijesa da jihar Tiga sai jihar Olu da kuma jihar Ekiti. Waɗannan ƙudurorin dai sun biyo bayan ƙudurori 39 da suka kai matakin karatu na biyu a zauren majalisar a ranar Talatar da ta gabata. A yanzu dai ƙudurorin gyaran kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999 da suka tsallake karatu na biyu a majalisar wakilan sun kai 81. DW Hausa, Ukashatu Ibrahim Wakili.
DW Hausa, Hausa, Hausa.